أتى رمضان فاقبل يا أخيا، فهذا شهر صوم فاغتنمه، وحث السير للجنات سعيا. فكم من صائم قد غاب عنا، فهل من عبرة إن كنت حيا؟ تزود بالفضائل واغتنمها، تزود بالفضائل واغتنمها، كفى ذنبا وإسرافا وغيا، كفى ذنبا وإسرافا وغيا. وقل يا رب، وقل يا رب ها قد جئت فاغفر ذنوبا كنت آتيها مليا، ذنوبا كنت آتيها مليا. شهر رمضان، شهر رمضان، رمضان الذي أنزل فيه القرآن، القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم جزاء إحسان بإحسان، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, buwayayye sarki gagar misali, Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu rai da lafiya, ya sake dawowa da mu akan wanga dandali mai albarka mai suna Wahdaniya TV. Alhamdulillah, mun sake dawowa za mu ci gaba da karatun nan namu tafsirul Qur'an, wanda jiya muka yi bayani game da aya wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya muna cewa ba da a'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu iza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya muna tafsirinmu na jiya a cikin wanga aya. Allah yana gaya muna cewa, ya ayyuhallazina amanu iza darabtum fi sabilillah, ya ku wayanan da kuka ba da gaskiya da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan za ku tashi ku yi tafiya, idan za ku tashi ku yi tafiya, tafiya na tabbatar da addini, tafiya wanda yake na zuwa ga jihadi, ku yi jihadi, ku tabbatar da addini, ku daga tutan musulunci sama, to ku yi ƙoƙari kar ku shiga gari ku fara yaki gaba ɗaya. Idan kun shiga gari, to ku yi ƙoƙari kowane lokaci duka ku yi bincike, ku gane wayanan da suka zamto kafirai mushrikai, kuma ku gane yan waye nan naku, wayanan da kuma suka zama musulmai. A nan khulasa tafsirinmu na jiya, ayan ga ya sauko a kan Mirdasu bin Nuhaik, wanda Usamatu bin Zaidi ya kashe shi.
Alhali kuwa lokacin da zai kashe shi, ya dace shi wannan Mirdasu bin Nuhaik yana kalmatu shahada, yana cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma duk da wannan she Usamatu bin Zaid ya kashe shi. Da labarinsu ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Usama ya zo ya koro ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam abin da ya faru na kashi Mirdasu bin Nuhaik. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya damu ƙwarai. Usama ya gan damuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya damu game da kashin Mirdasu bin Nuhaiki. She Usama bin Zaid ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa, ya Rasulallah, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ina neman gafaranka kuma ka nemi gafara Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ni. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya ma Usamatu bin Zaid cewa, idan kana so in gafarta ka ko kuwa in nemi maka gafara Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ka, ka kashe mutumi wanda yake shahada, wanda yake kalmatu shahada na la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Idan na nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ka, to ina maka tambaya, wa kaifa bi la ilaha illallah? Yaya za ka yi da la ilaha illallah? La ilaha illallah nan da ya yi, she ka kashe shi nan, wannan la ilaha illallah, yaya za ka yi da wannan la ilaha illallah? To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya damu ƙwarai. Ashe idan mutumi dan wanka yana la ilaha illallah, kuna sallah tare, kuna azumi tare, to kar ka yi wasa a ce ka kuskura, hal a ce ma ka kashe shi ta wani hanya, wuka, bindiga, da hanyar da dai za ka bi ka kashe shi. Yau tafsirinmu Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya muna a cikin wanga aya, Allah yana gaya muna cewa, bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم، فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya muna cikin wanga aya, aya mai girma, wanda Allah maɗaukaki sarki yake gaya muna cewa, la yastawil qa'iduna minal mu'minin, ai wayanan da suka zamto mazaunin gida, wayanan da yake idan za a yi yaki na musulunci, idan za a fita a yi yaki na tabbatar da addini da daukakawa tuta na musulunci, suka ci fita suna zaune a cikin gidajen nan nasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahaban shi suka fita, suka tai suka yi yaki, suka zo suka tadda su. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake gaya muna cewa, la yastawil qa'idun, waɗannan mutane wayanan da suka zamto suna zaune gidajen nan nasu, ba su fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su tai su yi yaki na tabbatar da addini, ai ba za su yi daidai ba. Alka'iduna minal mu'minin, mazauni gida, wayanan da suka zamto suna daga cikin mu'minai, inda suka ci fita zuwa ga yaki na tabbatar da addini, to la yastawi, ba za su yi daidai ba tare da sahabai wayanan da suka fita tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka tai aka yi yaki na tabbatar da addini. Kamar yadda hadisi ya zo daga wajen Sahal bin Sa'adi As-Sa'idi, Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi radiyallahu anhu yana gaya muna cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi Sahal bin Sa'ad yana gaya mana cewa, ra'aitu Marwan bin al-Hakam, ya gani Marwan bin al-Hakam jalisan, yana zaune fil masjid, a cikin masallaci. Fa akbaltu, she na fuskance shi, na tai na zauna inda yake, hatta jalastu ila janbaihi, na tai na zauna zuwa ga sashinsa inda yake zaune daga cikin masallacin na. Fa akhbarana anna Zaida bin Sabit radiyallahu anhu akhbarahu. A nan ga Marwan bin al-Hakam ya gaya ma shi wannan Sahal bin Sa'ad Sa'idi radiyallahu anhu cewa Zaid bin Sabit ya ba shi labari cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amala alaihi, manzon sallallahu alaihi wa sallam ya karanta mai wanga ayan ga wanda yake la yastawi alqa'iduna min almu'minin, hal zuwa ga wal mujahiduna fi sabilillah. Manzon sallallahu alaihi wa sallam ya karanta mai wanga ayan ga, qala, yana cewa anna Zaid bin Sabit, Zaid bin Sabit yana cewa faja'ahu Ibn Umm Maktum, Ibn Umm Maktum she ya shigo a cikin mazauninsu inda yake zaune tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yumliha alayya, alhali kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta wanga ayan ga, yana ba mu labarin da ke ciki. Fakala, she Ummul Maktum, yani Ibn Ummul Maktum ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa, ya Rasulallah, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, law astati'ul jihada la jahadtu, inda a ce ni Ibn Ummul Maktum, inda na iya yi jihadi tare da ku, ai da na yi jihadi tare da ku. Wa kana rajulan a'ma, amma shi Ibn Ummul Maktum ya kasance mutumi ne wanda yake a'ama, makafu, baya gani. Fa anzalallahu ta'ala, shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da wanga ayan ga ala rasulihi, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da gairu uli darari. Wanga short ga kawai Allah ya sauko da shi ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin kuma ya dace Ibn Umm Maktum yana wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta ma sahabai wanga ayan ga na la yastawi alqa'iduna minal mu'minin ghairu uli darari wal mujahiduna fi sabilillah. Anan Ibn Umm Maktum ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa, ya Rasulullah, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda a ce na iya yi jihadi tare da ku, ai da na fita na yi jihadi na tabbatar da addini tare da ku, amma kai da kanka ka san halin da nake ciki. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da wanga karami short ga daga cikin wannan aya na gairu uli darar, amma babu wayanan da ba su da lafiya a cikin wannan maganan da Allah yake magana, cewa wayanan da suka zama suna masu zaman gida ba za su yi daidai da sahabai wayanan da suka fita suka yi jihadi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ashe Ibn Ummul Maktum ba shi daga cikin wayanan da wanga aya yake magana game da su, saboda shi Ibn Umm Maktum ya kasance mutumi ne wanda yake baya da lafiya, baya gani, yana da ciwo na makabta. Fa hazihi aya, wanga ayan ga yana magana ne game da fi fadl jihad, a cikin fadalan da yani ke cikin jihadi, wal hassa alaihi, da kwadaitarwa kuma ga sahabai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da idan lokacin jihadi ya kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su cewa su fita su tai su yi jihadi na tabbatar da addini, yanda zai yi su ma su yi kokari su fita su tai su yi jihadi na tabbatar da addini Allah subhanahu wa ta'ala. A nan Allah yake gaya musu cewa la yastawi alqa'idun min almu'minin Ai alka'iduna minal mu'minina anil jihadi, mazauni gida daga cikin mu'minai, wayanan da suka saura gidajen nan nasu ga barin fita yin jihadi na tabbatar da addini, la yastawi, ba za su yi daidai ba tare da sahabai wayanan da suka fita, amma gairu uli darari, banda wayanan da ba su da lafiya. Gairu uli darari nan kara ahlul Madina, mutanen Madina da Ibn Amir wal Kisa'i suna karanta shi bin nasbir ra, da nasaba ra'u, cewa gairu uli darara, gairu uli darara. To amma nan ganga kuma wadansu kuma masu kira'a suna karanta shi kuma bin raf'ur ra, da raf'ur ra, wanda ya ce gairu uli dararu, gairu uli dararu. Wadansu kuma na karanta shi ala na'ati, a bisa kan na'ati, na'ati cewa alka'iduna, wayanan da suke zaune gidan nan, siffansu ya zamto sunan ba wayanan da suke ba su da lafiya ba ne, ba wayanan da suke suna da raunin jiki ko kuwa sufanci ya kama su, sunan ba su daga cikin wannan ayan na. Yuridu, Allah subhanahu wa ta'ala yana nufi a cikin wanga ayan ga cewa la yastawil ka'iduna wallazina hum gairu ulid darari, ai alka'idun, wayanan da suka zamto suna zaune a cikin gidajen nan nasu na daga cikin sahabai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda suka ki fita zuwa ga yaƙin nan, to ba za su yi daidai a wajen samun lada da daraja wajen Allah subhanahu wa ta'ala, amma banda wayanan da yake ba su da lafiya. Gairu uli zamanati, ai babu wayanan da suke tare da ciwon da yake ciwon nan nasu baya da waraka, suna yin magani amma ciwon nan nasu baya warkewa, to babu waɗannan mutane a cikin. Wadda'afu, haka nan kuma wadda'afu fil badan, wayanan da kuma suke da raunin jiki, sufanci ya kama su, su kuma ba su cikin wannan aya wanda Allah ce gaya mana cewa la yastawil qa'iduna minal mu'minina. Haka nan kuma wal basara, wayanan da kuma suke da ciwo na ido, su ma ba su daga cikin wanga aya. Idan mutum baka da lafiya, baka gani, balle a ce ma ka fita ka tai jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baka daga cikin wannan aya. Wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, amma kagan wayanan da suke yin jihadi, su fita su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su tai su yi jihadi na tabbatar da addini fi sabilillah, ba saboda komai ba, saboda tabbatar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala, bi amwalihim, suna fita su yi wannan jihadi na tabbatar da addini da dukiyoyin nan nasu, wa anfusihim, suna fita su tai su yi jihadi na tabbatar da addini da kawunansu kuma. To waɗannan mutanen nan, fa innahum yusawuna, waɗannan mutanen nan su da wayanan da suke da lafiya da kuɗi da arziki, suna da komai, suna da iko su fita su tai su yi yaki, sai suka ciya cewa ba za su fita su tai su yi yaki ba, to ba su yin daidai a wajen samun daraja da lada tare da wayanan da suka fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma gairu uli darar, babu wayanan da suke tare da cuta. A nan fa innahum, saboda sunan wayanan da suka zamto ba su da lafiyan, kamar su Ibnu Ummul Maktumi, to sunan yusawuna al mujahidin, ai suna daidai samun lada da wayanan da suka fita yin jihadi. Li'anna al-uzr aq'adahum, saboda akwai anzari da yake ya hana su ko kuwa ya zaunar da su gidajen nan nasu, ya hana su ga barin fita su tai su yi yaki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An samo hadisi daga wajen Anas radiyallahu anhu, yana cewa anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lamma raja'a min gazwati Tabuk, a yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake komowa daga gazwa na Tabuku, fadana min al-Madina, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kusa da Madina, to wannan lokaci faqala, she manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna fil madinati la aqwaman, wallahi ka gani a cikin Madina akwai wadansu mutane daga cikin Madina. Akwai wadansu mutane daga cikin Madinan da yake Ma sirtum min masiri wala qata'tum min wadin, ba ku taba kun yi wani tafiya daga cikin tafiyanku ba, ba ku taba kun fita gidajen nan naku ku yi tafiya ku tai wani wuri. Haka nan kuma ni in gaya muku cewa ba ku taba kun yanka kwari daga cikin tafiyanku ba, illa kanu ma'akum fihi, fashe dai waɗannan mutanen nan da suke cikin Madinan nan za ku same su kuma tare da ku, alhali kuwa ba su tare da ku daga wurin yakin na. To waɗannan mutanen inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi batunsu, kalu, she sahabai suka ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa, ya Rasulallah, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa hum bil Madinati, shin waɗannan mutanen nan suna daga cikin Madina, ba su fita tare da mu, amma sun yi daidai da mu a cikin samun lada? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya musu cewa na'am, wa hum bil Madinati habbasahum al uzr, sunan suna daga cikin Madina, amma anzari ya hana su, anzari ya tare su ga bar fita tare da ku. Su waɗannan mutanen nan, ko ina kuka yi tafiya kuka tai, suna tare da ku, kowane kwari kuka yanka suna tare da ku. Abin da ya hana su ga barin fitowa tare da ku anzari ne. To a nan ga Ibn Abbas yake cewa la yastawil qa'iduna minal mu'minin, ai wayanan da suka zauna gidajen nan nasu daga cikin mu'minai suka ci fita zuwa ga yaki na tabbatar da addini, anil Badri, suka ci fita zuwa ga yaki na Badr, wal kharijuna ilal Badri, da wayanan da suka fita zuwa ga Badr nan, la yastawun, ba za su yi daidai a wajen samun lada wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda me yasa? Allah ya yi bayani a cikin wannan aya. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya muna cikin wannan aya, yana cewa faddalallahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qa'idina darajatan. Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita almujahidin, wayanan da suka zamto suka fita gidajen nan nasu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda su yi yaki na tabbatar da addini, su ɗaukaka tuta na addini. To waɗannan mutanen nan Allah ya fifita su bi amwalihim, da dukiyoyi nan nasu da suka fitar da shi suka tai suka yi jihadi, wa anfusihim, da kawunansu kuma, alal ka'idina darajatan. Allah ya fifita su a bisa kan wayanan da suka saura gidajen nan nasu, amma alhali kuwa wani anzari ya hana su. Nan ganga alka'idina nan ana nufi da shi wayanan da suka zamto suna tare da ciwo, kamar su Ibn Ummul Maktum da sauransu, wayanan da ba su da lafiya. Ai fadilatan, Allah ya fifita wayanan da suka fita suka yi yaki bisa kansu da wani daraja. Ai arada bil ka'idina hahuna, abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da shi a nan ga bil ka'idina yake ulid darar, wayanan da suke tare da cuta, wayanan da ba su da lafiya, wayanan da suke da raunin jiki, inda yake ba su iya su fita su tai su yi yaki tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faddalallahu al-mujahidin, Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita wayanan da suka yi jihadi, suka fita suka yi yaki na tabbatar da addini da ɗaukakawa tutan musulunci. Allah ya fifita su alaihim, akan wayanan da suke zaune gida da ciwonsu, da rashin lafiyansu, da raunin jikinsu, darajatan, da wata daraja daban. Saboda li'annal mujahid, kagan wanda ya fita ya yi jihadi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bashara jihad, ya fita fili da jikin shi ya tai ya yi jihadi na farko kenan, ma'a niyatin, kuma ya fita kuma gidan shi zuwa ga jihadi kuma tare da niyya a cikin zuciyan shi. Wa uli darar, amma wayanan da suke tare da ciwo da raunin jiki da yake ba su iya su gani, balle su fita su tai su yi yaki tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kanat lahum niyyatun, suna da niyya a cikin zukatansu cewa inda sun samu suna da lafiya ko suna gani, inda sun fita sun tai su yi jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walakinnahum, amma dai sunan, lam yubashiru, ba su tai da gangan jikin nan nasu a fagen yaki ba, amma suna da wannan niyya daga gidajen nan nasu, amma a fagen yaki Ba su iya sun tayi da gangan jikinsu su yi yaki tare da annabi ba. Fa nazalu anhum bid darajati. Abinda ya sa wayanan da suka fita suka tayi yaki tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka fi wayanan da kuma suke gida inda yake ba su da lafiya, suka fi su daraja kenan. Saboda su ma suna da niyya su fita su tayi su yi yaƙin, amma dai saboda rashin lafiya ya kama su, sun saura a gidajensu, ba su fita sun tayi su yi yaki ba. Amma sahabai wayanan da suka fita suka tayi suka yi yaki, su nan suna da wannan niyya, amma sun fita sun tayi yaki da gangan jikinsu kuma. To a nan wayanan da suka zamto mazauni gida sun faɗi da daraja da wayanan da suka iya suka fita suka tai suka yi yaki da gangan jikin nan nasu. Amma Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa wa kullan, amma dukkaninsu, yani almujahid, wanda ya fita yayi jihadi, wal qa'id, da wanda ya zauna gida saboda darar, saboda cuta da ciwo, to su biyu nan duka Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa wa'adallahu alhusna, Allah ya yi musu taltali da kyakkyawan sakamako. Kyakkyawan sakamakon nan hiya aljanna, ita ce aljanna, bi imanihim, da imaninsu nan da suka yi, da niyyansu da suka yi a cikin zukatansu, da fitansu da suka fita suka tai suka yi yaki tare da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda kuma ba su da lafiya suka saura gidajen nan nasu, amma suna da niyya inda suna da lafiya su ma da sun fita sun tai su yi yaki tare da Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To dukkaninsu Allah yana gaya mana cewa wa kullan wa'adallahu alhusna, dukkaninsu Allah ya yi taltali kyakkyawan sakamakon da Allah subhanahu wa ta'ala zai saka musu ranan tashi kiyama. Wa faddalallahu almujahidina alal qa'idina ajran azima. Amma Allah yana gaya mana cewa ya fifita wayanan da suka zamto suka fita da gangan jikinsu zuwa ga yin yaki tare da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fifita su alal ka'idin, a bisa kan wayanan da suke mazauni gida, wayanan da suka zauna gida da lafiyansu, ba wani ciwo ya sire su ba. To Allah ya fifita waɗannan, Allah ya fifita sahabai da suka fita suka tai suka yi yaki, Allah ya fifita su bisa kan wayanan da suka zauna gida da lafiyansu, amma sun ki fita zuwa ga yaki tare da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faddalallahu almujahidina alal qa'idin ajran azima, da lada wanda yake azima, mai dimbin yawa kuwa, yani alal qa'idina min ghairi uzur, wayanan da suka zauna a gidajen nan nasu suka ki fita zuwa ga yaki ba da wani anzari ba. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa darajatin minhu wa magfiratu wa rahmatu wa kana Allahu gafuran rahima. Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita su da darjoji, darjoji na aljanna ranar tashi kiyama, wa magfiratu, haka nan kuma ni gafara kuma Allah ya tabbata bisa kansu, wa rahmatu, jin kai Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya tabbata kuma bisa kansu, wa kana Allahu gafuran rahima. Haka nan ne Allah subhanahu wa ta'ala yana mai yawan gafara kuma mai yawan jin kai kuma zuwa ga waɗannan sahabai nan. Kila an ce, ad-darajat, abin da ake nufi da shi da wanga aya, darajatin nan, ai, ad-darajat hiya al-Islam. Allah ya fifita su da daraja na musulunci na farko kenan. Ad-darajat, Allah ya fifita su wal jihad, da daraja na jihadi ranar tashin kiyama, wal hijira, Allah ya fifita su kuma da daraja na hijira, wa shahadati, Allah ya fifita su kuma da shahada a wajen yaki kuma. To ka duba daraja na musulunci, daraja na jihadi, daraja na hijira da daraja na shahada kuma. Faza bihal mujahidun, wanga darajojin ga duka, to wayanan da suka fita suka tai suka yi yaki tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun rabonta da samu wanga darajojin ga duka. To su Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa darajatin minhu wa magfiratu wa rahmatu wa kana Allahu gafuran rahima. An samu hadisi daga wajen Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata bisa kanshi. Abu Sa'id al-Khudri yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce, ya Aba Sa'id, ya kai Aba Sa'id, man radiya billahi rabban, in gaya maka cewa Duk wanda ya yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine Ubangijinsa, wa bil Islam dinan, duk wanda ya yarda da addinin Musulunci kuma cewa addinin Musulunci shine addininsa wanda zai bi ya yi ma Allah subhanahu wa ta'ala bauta, wa bi Muhammadu nabiya, haka nan kuma ne ya yarda kuma cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annabin shi ne kuma, wajabat lahul janna. To idan mai shi ya tabbata kan haka, ya yarda da Allah, ya yarda da Musulunci shine addininsa, ya yarda da manzonci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana sallah, haka nan kuma ne yana azumi. Hajji da zakka ba wajibi ba ne akan talaka, amma sallah wajibi ne akan talaka da mai kuɗi. Azumi kuma wajibi ne akan talaka da mai kuɗi, kowa na yi, amma zakka da haji shine ba wajibi ba. Shi yasa a nan Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya yarda da Allah subhanahu wa ta'ala cewa shine ubangijinsa, wa bil Islam dinan, ya yarda da addinin Musulunci cewa shine addininsa, wa bi Muhammad nabiya, ya yarda da annabta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajabat lahul janna. Ranar tashi kiyoma idan mai shi yayi sallah da kyau, haka nan yayi azumi da kyau, ya yarda da Allah da Annabi, to ya shiga aljanna. Kala, nan ganga Abi Sa'id Hudri ya ce, fa ajjaba laha Abu Sa'id al-Khudri. Abi Sa'id al-Khudri sai yi mamaki game da wannan magana, cewa mutum ya yarda da Allah, mutum ya yarda da annabta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka nan ya yarda da addinin Musulunci, in ya saya kan haka ya shiga aljanna. Shi yake wai, a'idha ya Rasulullah, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka karanta, yani ka maimaita mini kuma in ji abin da ka faɗi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maimaita mai kuma, amma daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wal ukhra, amma dai wanda ya saura nan da ban faɗi maganan shi ba, to wannan shine yarfa'ullahu biha abdi. Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaukaka darajan bawa mi'ata darajata fil janna, lada da daraja ɗaya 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 100 a cikin aljanna. Idan ka yi wannan wanda yake ba ambace shi ba, idan ka yi wannan ka kara kan sallah da azumi da imaninka ga Allah da imaninka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan ka yi wanda zai yi maganan shi ka kara da shi kan imaninka da Allah da manzon Allah da imaninka ga addinin Islama, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaukaka darajar nan naka ranar tashi kiyama, ya baka darajoji daban-daban har guda guda 100. A nan, wannan darajojin nan da Allah zai baka na yake, ma baina kulli darajataini, tsakanin kowane daraja guda biyu, kama baina sama'i wal ard, ai kaman tsakanin intervals da ke tsakanin sama da kasa ne. Fakala, a nan ga sai Abu Sa'id Khudri ya gaya ma Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa, wa ma hiya ya Rasulullah, wani irin aiki ne mutum zai yi ya samu irin wannan daraja ya ranar tashi kiyama, bayan ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi imani da manzoncinka? To wani irin aiki mutum zai ya samu wannan darajoji na 100, wanda yake tsakanin darajojin nan, intervals da ke tsakanin su kaman sama da kasa ne? Kala, she manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aljihadu fi sabilillah. Ai wannan aikin nan da mutum zai ya samu wanga darajojin ga, shine yaki na tabbatar da addini a cikin tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba yaki kawai ba ne, kowane ƙoƙari za ka yi addini ya samu cin gaba da kudinka, da gangan jikinka, da arzikinka, da karfinka, kowane aiki da ƙoƙarin da za ka yi dai kawai addinin Allah subhanahu wa ta'ala ya samu cin gaba, to Allah subhanahu wa ta'ala zai baka darajoji ɗaya, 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 100 ranar tashin kiyama. Wannan darajojin nan tsakanin su, intervals da ke tsakanin daraja da daraja, kaman tsakanin sama ne zuwa ga kasa. An samu hadisi daga wajen Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu yana cewa, kala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa, man amana billah, duk wanda ya yi imani da Allah, wa rasulihi, ya yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa aqama salata, Ya saya da sallah, wa sama Ramadana, ya yi azumi watan Ramadan, kana haqqan ala Allahi azza wa jalla an yudkhilahu aljanna. Ya kasance wajibi ne akan Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga da shi aljanna. Idan mutum ya yi haka, to Allah subhanahu wa ta'ala zai shiga da shi aljanna. Wanda yake jahada fi sabilillah, wanda ya yi jihadi a cikin tafarki na Allah subhanahu wa ta'ala, au jalasan fi ardihi, ko kuwa ya zauna a cikin kasansa, in ma ya yi jihadi, bai yi jihadi ba, ya zauna garin shi, a'a, ya fita ya yi jihadi yana garin shi, a'a, ya yi jihadi, bai yi jihadi ba, muddin shi ya yi imani da Allah da annabi, ya yi sallah, ya yi azumi, to Allah ya shiga da shi aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce, jahada fi sabilillahi aw jalasa fi ardihi allati wulida fiha. Ya yi jihadi fi sabilillahi ne, ko ya saura a cikin kasan shi da aka haife shi, bai fita ba, bai fita ya yi jihadi ba. Mutum ya yi imani da Allah, mutum ya yi imani da manzonci annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya yi sallah, ya ba da, ya yi sallah kuma ya yi azumi. Annabi bai cire zakka ba, bai cire haji ba. Saboda haji yana wajibi ne akan mai kuɗi da mai lafiya da wanda ke da abin da zai ci ya sha kuma anya kuma yana a kwance babu wani damuwa cikin hanya, tukun haji ya zama wajibi akan mutum. Haka nan kuma ni zakka kuma, talaka wanda baya da kuɗi, zakka ba wajibi ba ne bisa kan shi. Shi yasa nan ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake wanda yayi imani da Allah da annabi, yayi sallah kuma yayi azumi, in ma yayi jihadi ko bai yi jihadi ba, ya fita garin shi ko bai fita garin shi ba, in ya saura kan haka, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa shi aljanna. Kalu, she sahabai suka gaya ma manzo sallallahu alaihi wasallam cewa, ya Rasulullah, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, afala nunziru nasa bizalik? Shin ba za mu fita a cikin gari mu gaya ma mutane game da haka, cewa idan mutum ya yi imani da Allah, idan mutum ya yi imani da manzoncinka, idan mutum ya yi sallah, idan mutum ya yi azumi, ya shiga aljanna? Inda suka gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka, qala, she manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna fil jannati mi'ata darajatin. Ai, ka gani a cikin aljanna akwai darajoji ɗaya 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 100. Waɗannan darajojin nan, a'addaha Allahu lil mujahidin fi sabilihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi taltali wannan darajojin nan ne, ya ajiye ma wayanan da suka fita suka yi yaki na tabbatar da addini, wayanan da suke ƙoƙari da arzikinsu da dukiyansu yanda zai yi addini Allah ya ci gaba. Allah ya yi taltali wannan daraja, ranar tashi kiyama zai ba su. Ma baina darajatain, abin da ke tsakanin kullu darajatain, tsakanin kowane daraja guda biyu, kama baina samai wal ard, kamar abin da ke tsakanin sama da kasa ne. Fa iza sa'altumullaha, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma sahabbai cewa idan za ku roki Allah subhanahu wa ta'ala, fas'aluhu bil firdausi, ku roki Allah subhanahu wa ta'ala da aljanna mai suna Firdausi, fa innahu awsatul jannati, saboda ita wannan aljanna na Firdausi fiyayyen aljanna ce na ranar tashi kiyama. Wa a'lal jannati, ita ce aljanna kuma wanda yake mafi ɗaukaka kuma daga cikin aljanna ranar tashi kiyama. Wa fawqahu arshur rahmani, a birbishin wannan aljanna na Firdausi kuma akwai al'arashi na Ar-Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhu, daga wannan aljanna na Firdausi, tafajjara anharu, yani tafjuru anharul janna, ai koramu nan na aljanna take bubbugowa daga cikin jannatul Firdaus zuwa ga sauran aljannan nan. To shi yasa idan za ku roki Allah, fas'aluhu Firdausi. Idan za ku roki Allah, ku roki Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku aljanna na Firdausi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya ma sahabbai nan nashi haka. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya musu cewa wa kullan wa'adallahu alhusna, ai dukkaninsu wayanan da suka fita suka yi jihadi, da wayanan da anzari ya hana su saboda rashin lafiya, saboda ba su gani, saboda makabta, a'a, saboda kuma raunin jikin nan nasu, ba su iya sun fita su yi jihadi ba. Kullan, dukkaninsu, wa'adallahu alhusna, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi taltali kyakkyawan sakamakon da yake Allah subhanahu wa ta'ala zai saka musu ranar tashi kiyauma. Allah yana gaya muna cewa, innal lazina tawaffahumul mala'ikatu, yake zalimi anfusihim.
Innal lazina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afin fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'wahum jahannama wa sa'at masira. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya muna cewa, innal lazina tawaffahumul mala'ika, kagan wayanan da mala'iko suka karbi rawukan nan nasu lokacin da ace yaki, a cikin yaki, mala'iku suka karbi rawukan nan nasu, zalimi anfusihim, ai waɗannan mutanen nan sun zalunci kawunansu. Al-aya, ayan ga nazalat fi nas, ta sauka ne a cikin mutane, yani ta sauka ne ga wadansu mutane, min ahli Makkati, daga mutanen Makka, takallamu bil Islam, ai waɗannan mutanen Makkan nan su yi zance, yani su yi furuci da musulunci, su karbi shahada, sun yadda da Allah, sun yadda da manzonci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma dai walam yuhajiru, ba su yi hijira ba, ba su yi hijira, ba su bar gidajen nan nasu ba, ba su bar dukiyoyin nan nasu ba, su yi hijira su koma ga Madina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Minhum, a cikinsu, Kaisu bin Fakiha, akwai Kaisu bin Fakiha bin al-Mughira, ibn Mughira. Minhum, a cikinsu kuma akwai Kaisu bin Walid, Kaisu bin Walid kuma bin al-Mughira, wa ashbahuhuma, da wayanan da suka kama da sunan. To a nan ga Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, innal lazina tawaffahumul mala'ikatu, yake zalimi anfusihim, ai sun cuci kawunan nan nasu. Falamma kharajal mushrikuna ila al-Badri, a yayin da waɗanga mutanen gan da suka saura Makka, inda mushrikai suka fita zuwa ga yakin Badr tare da mushrikai manyan-manyan kafirai, kharaju ma'ahum, she su ma suka fita tare da waɗannan mushrikai nan. Fa qutilu, she aka kashe su ma'al kuffar, tare da kafirai. Fa qala Allahu ta'ala, a nan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, innal lazina tawaffahumul mala'ikatu, kagan wayanan da mala'iku suka kashe su a cikin yaki na Badr, to zalimi anfusihim, ai sun cuci kawunansu. Dama su yi imani da Allah, Annabi Allah subhanahu wa ta'ala, suka yi imani da manzonci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma sun saura Makka, sun ciya, sun ce ba za su fita su yi hijira zuwa ga Madina ba. Saboda zamansu Makka, lokacin da mushrikai Makka suka yi niyya za su fita zuwa ga yakin Badr, su ma ba su iya su zauna, alhali kuwa mutane za su fita daga gari zuwa ga yaki, sun fita tare da mushrikai. A cikin wannan yakin Badr, she mala'iku suka kashe su a cikin wannan yakin Badr. Allah ya sauko da wanga aya yana gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa, innal lazina tawaffahumul mala'ikatu, kagan wayanan da mala'iku suka kashe su, suka karbi rawukansu, zalimi anfusihim, ai sun cuci kawunansu, sun cuci kawunansu da yake suka saura a cikin Makka, alhali kuwa su yi imani da Allah, sun saura Makka, su yi imani da manzonci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma sun ci yin hijira zuwa ga Madina saboda ba su so su bar mutanensu, kuma suna da karfin da zai kai su Madina su yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Innal lazina tawaffahumul mala'ika, kagan abin da ake nufi da shi da wanganga, malam yana gaya mana cewa arada bihi malakul mauti, ana nufi mala'ika nan ga mala'ika mauti ne, wa a'wanuhu, da mataimakinsa, wayanan da suke taimaka mala'ikal mautu kenan. Au arada malakul mautu wahdahu, ko kuwa ana nufi cewa mala'ikal mautu shi kadai ne. Ana nufi mala'ikal mautu, yani shi kadai ne Allah subhanahu wa ta'ala yace maganan shi a cikin wannan aya. Kama kala Allahu ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yace cewa, kul yatawaffakumul malakul mauti allazi wukkila bikum. Ka gaya musu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa yatawaffakum malakul mauti, mala'ikan nan na mutuwa shine wanda yake fidda rawukan nan naku, allazi wukila bikum, wanda aka wakkalta shi da fidda rawukan nan naku. To, a cikin Suratul Sajada aya na 11, Allah yana gaya muna haka. Shi yasa a nan wal arabu, kagan Larabawa kuma, kad tukhatibul wahidu bil lafzi jam'i, suna iya su yi magana da mutum, mutumi daya, Amma su doki lafazi na jam'i su yi magana da shi. Shi yasa nan ganga kuma inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce cewa innal ladzina tawaffahumul mala'ika, mala'ikan ga lafzi ne jam'i, amma ana nufi da shi malakul mauti ne, kamar yadda Allah ce cewa kul yatawaffakum malakul mauti allazi wukila bikum. Nan ganga kuma an ce ai almakamu fi dar shirki, sauransu a cikin gari ko kuwa gidan nan na shirki na bautan gumakai, inda suka ciya ba su yi hijira zuwa ga Madina tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, to shi yasa Allah bai karbi addinin su, Allah bai karbi musulunci su ba. Li'anna Allah, saboda Allah subhanahu wa ta'ala lam yaqbalu al-islam ba'da hijratin nabi sallallahu alaihi wasallam illa bil hijra. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira ya koma ga Madina, duk wayanan da suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzonci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, she ka ciya yin hijira zuwa ga Madina, ka saura Makka, ka ce a kai dai ka yarda da Allah kuma ka yarda da annabta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma ba za ka yi hijira zuwa Madina ba, to Allah bai karbi imaninka, Allah bai karbi addininka ba, Allah bai karbi bautan nan naka da kake yi mai ba. A nan ga malam yake gaya mana cewa li'anna Allah, saboda kagan Allah subhanahu wa ta'ala lam yaqbal al-islama, Allah bai karbi musulunci kowa ba, ba'da hijrati, bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa bil hijra, fashe dai kan da kai hijira tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a nan ga she manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya musu cewa ku fita mu tayi zuwa ga Madina. Amma baya manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gaya musu cewa la hijratan ba'da al-fathi, ai babu hijira, babu hijira bayan ai fatuhu Makka. Bayan an yi fatuhu Makka, za ka iya ka saura Makka ko da baka koma ga Madina ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya karbi ibadanka, ya karbi addininka. Waɗannan mutanen nan da suka ci yin hijira suka saura tare da kafirai, nan ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce gaya mana cewa su nan sun zalunci kawunansu, saboda ha'ula'i, kagan waɗannan mutane, kuttilu yawma Badr, an kashe su ranan Badr, ma'arakatul Badr, an kashe su tare da kafirai. Wa darabat mala'ikatu wujuhahum wa adbarahum, mala'iko shin da suka buga su, suka kashe su, wayanan da suka fuskance su suka kashe su, wayanan da kuma suka bi bayan su kuma suka buga su kuma suka kashe su kuma. Wa kalu lahum, kamin mala'iku su kashe su, sai da mala'iku suka tambaye su cewa fima kuntum, akan me kuka kasance? Shin fima kuntum, akan me kuka kasance? Falizalika qawlihi ta'ala, saboda shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kalu fima kuntum, kalu fima kuntum. Kalu nan ga mala'iku ce na lokacin da za su kashe waɗannan mutanen nan da suka yi imani da Allah da Annabi suka saura Makka, kamin mala'iku su kashe su daga cikin yaki na Badr, shin da mala'iku suka tambaye su cewa fima kuntum, muna tambayanku akan me kuke, fi maza kuntum, au fi ayyi fariqaini kuntum, a cikin wani kungiya kuke, kuna tare da Annabi ko kuna tare da kafirai ne? Afi muslimin, shin kuna daga cikin musulmi? Am fil mushrikin, ko kuwa kuna daga cikin mushrikai? Shin da mala'iku suka tambaye su haka, da mala'iku suka tambaye su haka, su'alin tawbihun wa ta'yirin, ai tambaya ne wanda yake fima kuntum ga na zarge. Mala'iku suna musu wannan tambaya na zarge ne, suna zarge su, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzonci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma duk da haka kun saura Makka, kun ci zuwa ga Madina, kun ci yin hijira zuwa ga Madina, gashi yau yaki ya zo ya tadda ku, za a kashe ku. Fima kuntum, kuna tare da Annabi ko kuna tare da kafirai? Fa'tazaru, sai suka nemi anzari a wajen mala'iku, bidda'afi, suka gaya mala'iku cewa ai ba mu da karfi ne, ba mu da iko mu yaki kafirai da mushrikan da ke Makka, ba mu iya kuma mu yi fada da su, abin da ya hana mu kenan ba mu iya mun fito tare da Annabi ba. Allah ya ce a kalu kunna mustad'afina, suna cewa mun kasance mustad'afina, raunanan mutane ne, ba mu da karfi. Haka suka ba da mala'iku jawabi. Da suka ba mala'iku wannan jawabi, Allah ya gaya musu cewa a'a, Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Mala'iku suka tambaye su cewa idan kun ce ba ku da ƙarfi, ba ku iya ku yaka, yani mutanen Makka da mushrikai, ba ku iya ku yi hijira zuwa ga Madina, to alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha? Shin kasan Allah subhanahu wa ta'ala ba ta kasance tana da yalwa, za ku iya ku tai inda kuke so, ba ku iya ku fito Makka, ku yi hijira, ku bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yani ilal Madinati? Ba za ku iya ku fita Makka ku zo Madina tare da Annabi ba? Wa takhruju min Makkati, ku fito daga cikin Makka, min bayni ahli shirki, ku fito daga cikin mazowan mushrikai, wayanan da suke bautan gumakai. Fa akzabahumullahu ta'ala, shi Allah subhanahu wa ta'ala ya karyatar da su, wa a'lamana bi kazbihim, Allah ya nuna muna karyan nan nasu. Fa ula'ika ma'awahum, Allah ya ce gaya muna cikin Alkur'ani cewa waɗannan mutane makomansu ko kuwa masaukinsu ranar tashi kiyauma jahannamu, ai shine wutan jahannama, wa sa'at masira, ai makoman nan nasu ya munana ranar tashi kiyauma, inda Allah subhanahu wa ta'ala zai sa sun ya munana, illal mustad'afin, fashe dai wayanan da suka kasance raunana ne. Lalle gaskiya Allah ya san da zaman su cewa sunan mutane ne masu rauni, ba su da lafiya, ba su da ƙarfi. Minar rijali, daga cikin maza, wan nisa, daga cikin kuma mata kuma. Allah yana gaya mana cewa wal wulidani, haka nan kuma ni yara kanana kuma, wayanan da ba su da ƙarfi, ba su iya su yi tafiya daga Makka zuwa Madina, sunan ba su ciki. La yastati'una hilatan, ai ba su da wata wayo, ba su da wata wayon da za su iya su yi, ba su da wata dabara inda yake za su iya su yi su fito Makka zuwa ga Madina. La yaqdiruna ala hilatin wala ala nafaqatin wala ala quwwatil khuruj minha. Ba su da ƙarfi, ba su da abin da za su ciyar da kawunansu idan suka fito daga Makka zuwa Madina. Abin da za su ci hanya daga Makka zuwa Madina, ba su da wannan arziki da kuɗi da dukiya da za su ciyar da kawunansu daga cikin wannan hanya. Wa qala Mujahid, la ya'rifuna tariqal Madina. Mujahid yana cewa waɗannan mutanen kuma ba su san hanyan Madina ba. Ko da ma sun ce za su fito Makka su zo Madina, ba su san wani hanya za su bi su tai Madina ba. To waɗannan mutane Allah ce gaya mana cewa fa ula'ika asallahu an ya'fuwa anhum. Su waɗannan mutane nan da Allah yake da zaman su, ba su da ƙarfi, ba su da arziki, ba su da dukiya, ba su san hanya Madina ba, abin da ya hana su ga barin hijira kenan. To fa ula'ika asallahu an ya'fuwa anhum, waɗannan mutanen nan, to Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙauna, asa Allah yana ƙauna an ya'fuwa anhum, ya gafarta su, ya yafe musu, ai ya tajawaz anhum, ya yafe musu kurakuran nan nasu. Wa asa kuma, idan ka gani asa ya zo a cikin Alkur'ani, minallahi, ya fito daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. In asa ya zo wajenka, ƙauna ce na, ana sa rai, watakila ya yi ya bani, watakila bai yi. Amma muddin asa ya zo ya fito daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wajibun, ya zama wajibi. Asa daga wajen Allah, yani li'annahu li'itma, asa ma'anan shi tama, mutum kana son rai, kana kwadai samun abu, in ma ya yi ko bai yiwa. To amma in dai wajen Allah ya fito, shi wannan wajibi ne. Saboda wallahu ta'ala iza atma abdan, Allah subhanahu wa ta'ala idan ya sa ma bawa son rai, ya sa ma bawan kwadai wani abu, to wannan lokaci awsalahu ilayhi, Allah subhanahu wa ta'ala yana sadar da wannan abin zuwa ga bawan nan nashi. Wa kana Allahu afuwan gafura, Allah subhanahu wa ta'ala mai rangwame ne, haka nan kuma ne mai gafara ne. Kala Ibn Abbas, Ibn Abbas yana gaya mana cewa, radiyallahu anhuma, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata bisa kansu, yana ce, kuntu, ai a cikin wanga ayan ga, fa ula'ika asallahu an yafuwa anhum wa kana Allahu afuwan gafura. Ibn Abbas yana cewa kuntu ana wa ummi mimman azara Allah. Ai ni Ibn Abbas da ummana muna daga cikin wayanan da Allah ya yafe munu, Allah ya yafe muna, Allah ya yi muna rangwami, kuma Allah ya ce wai a'a, ba mu daga cikin wayanan da fushin Allah ya tabbata bisa kansu. Ai ya'ani almustad'afin, wayanan da ba su da ƙarfi, wayanan da suka zamanto suna da rauni, Wayanan da ba su iya su fita Makka su yi hijira zuwa ga Madina. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance wannan zamanin nan, yad'u li ha'ula'il mustad'afin, yana addu'a, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ga waɗannan raunanan mutane, wayanan da aka yi hijira aka bar su daga Makka, da yake ba su da iko su ma su yi hijira daga Makka zuwa Madina. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana musu addu'a kowane lokaci a cikin sallah. Akhbarana Abdul Wahid. Abdul Wahid yana cewa, kamar yadda aka samo hadisi daga wajen Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Abi Huraira yana cewa, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kana iza qala sami Allahu liman hamidah, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sami Allahu liman hamidahu fi rak'atil akhirah, a cikin raka'a na karshe, min as-salati, daga cikin sallah isha'i, na sallah na isha, qanata, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi alkunutu. Alkunutu na Annabi yake yi wannan lokacin nan, addu'an da roƙon Allah da yake yi ga wayanan da ba su iya su yi hijira daga Makka zuwa Madina, shi Annabi ya ce, Allahumma, Allahumma anji Iyashan bin Abi Rabi'a. Allah muna roƙonka ka, yani, Allah muna roƙonka anji Iyash bin Abi Rabi'a, ka ceci Iyash dan Abi Rabi'a, yani ka fite shi daga cikin hannun mushrikai ga yayi ya samu iko yayi hijira zuwa ga Madina. Allahumma anjil Walida bin Walidi. Allahumma anji Salmata bin Hisham. Allahumma anji mustad'afina minal mu'minin. Allahumma ushdud wata'ataka ala Mudarrin. Allah subhanahu wa ta'ala, ka tabbatar da azabanka da ikabinka akan mutanen Mudarri. Allahumma ij'alha sinina kasinni Yusuf. Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka ka sanya shekarun nan nasu, ko kuwa shekarun nan nasu su zama kaman shekaru ne na Annabi Yusuf. Zamanin Annabi Yusuf an yi fari, an yi shuki, shuki ya bushe, ba abinci, ba adare, ba ruwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi musu wannan addu'a. Wannan Ibn Abbas yake cewa, fa ula'ika asallahu an ya'fu anhum. Wanga ayan gan da Allah ce maganan shi, ya ce, ana wa ummi, ni Ibn Abbas da ummana muna daga cikin mimman azzarahumullah, wayanan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu anzari cewa babu fushin Allah tare da su. Saboda wannan lokaci Ibn Abbas ya kasance yana yaro karami, sannan kuma umman shi kuma tsufanci kuma ta kama shi. Alhamdulillah, karshen tafsirinmu kenan na yau. Insha Allahu, in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai rai da lafiya zuwa ga rana Jum'a mai zuwa, za mu sake dawowa kuma mu ci gaba da aya wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kasira wa si'atan. Karshen tafsirinmu kenan. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu rai da lafiya, ya ba mu ci da sha, ya kiyaye addininmu, ya kiyaye imaninmu, ya kiyaye lafiyarmu kuma. Iyayenmu, malumanmu, shehannanmu, wayanan da suka rigaye zuwa ga lahira, Allah ya gafarta su, mu kuma Allah ya karbi ibadunmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanata wa qina azaban nar. Ila liqa'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa